Shirin za ku ji cewar ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce za ta sake gwadawa a yau domin ganin ta taimaka wa mutanen da suka makale a birnin Mariupol na Ukraine. Rundunar sojin Mali ta ce ta kashe masu tayar da ƙayar baya 203 a wani samame da sojojin da suka kai a yankin Sahel. Yayin da al'ummar musulmi a duniya suka fara azumin watan Ramadan a yau, ko me ya kamata masu azumin su yawaita yi a cikin wannan wata?
Karatun Qur'ani. Watan Ramadana wata ne na Qur'ani. Cikin watan Ramadana aka saukar da Qur'ani. Akwai sallan dare. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yayi sallan, yayi tsayuwan Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai kwaɗayin lada, to Allah zai gafarta mai zunubai ne da suka gabata.
A Najeriya, a makon da ya gabata ne jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta zaɓi shugabanninta. To ko ya sabon shugaban jam'iyyar ke kallon ɗawainiyar da ke gabansu?
Aikin nan ba aiki ne na wasa ko na wargi ba, babban nauyi ne Allah ya ɗora mana, kuma addu'an mu ga Allah ɗauki sarki da kuma duk waɗanda ke masoya ne abokan arziki shine mu yi nasara. Nasarar mu shine na farko mu san yadda muka yi muka haɗa kan 'yan jam'iyyar nan namu.
Muna ɗauke da waɗannan hamma da wasu rahotanni duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce yanayin da ake ciki na soji a gabashin ƙasar na cikin matuƙar tsanani.
President Zelensky said Russian troops were moving through the Donbas region and towards Kharkiv.
Wakilin BBC ya ce shugaba Zelensky ya ce dakarun Rasha na nausawa zuwa yankin Donbass da Kharkiv, sannan kuma suna shirin kai sabbin hare-hare ta sama. A cikin wani jawabi da ya yi ta bidiyo, shugaba Zelensky ya ce Rasha na janyewa a hankali daga arewacin ƙasar ba tare da sanin cewa ana kula da janyewar tata ba. Mr. Zelensky ya sake nanata buƙatarsa na samarwa ƙasarsa da jiragen yaƙi da makamai masu linzami domin kare ƙasarsa daga Rasha. Shugaban na Ukraine ya kuma shaidawa kafar yaɗa labaran Amurka ta Fox News cewa NATO za ta yi matuƙar amfana idan har ta ƙyale Ukraine ɗin tafi sahun dakarun ƙawancenta. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce za ta sake gwadawa a yau domin ganin ta taimaka wa mutanen da suka makale a birnin Mariupol. Duk yunkurin da ta yi a baya na aikewa da kayan agaji da kuma kwashe mutanen ya ci tura. Mazauna birnin dai na cikin mawuyacin yanayi tun bayan da Rasha ta fara lugudan wuta makonni da suka gabata. Gwamnan yankin ya zargi Rasha da karya alkawarin da ta yi na barin kafar da mutane za su samu su fice daga birnin. Kazalika, wani jerin gwanon motoci ɗauke da wasu daga cikin mazauna Mariupol ɗin ya isa birnin Zaporizhia a jiya Juma'a. Rundunar sojin Mali ta ce ta kashe masu tayar da ƙayar baya 203 a wani samame da sojojin da suka kai a yankin Sahel. A cewar rundunar, sojojin nata sun kuma kama mutum 51, sannan sun ƙwace makamai da dama a yankin Mora. Tun a shekarar 2012 ne Mali ke fuskantar har-haren masu iƙirarin jihadi, a inda aka kashe dubban sojoji da kuma fararen hula. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Biden ya yaba da yarjejeniyar zaman lafiyar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta jagoranta kan rikicin Yemen, da cewa abu ne da al'ummar Yemen ɗin suka daɗe suna jira. To amma ya ce hakan bai wadatar ba, sannan kuma dole a kawo ƙarshen yaƙin. Yarjejeniyar ta wata 2 tsakanin sojin haɗakar da Saudi Arabia ke jagoranta da kuma 'yan tawayen Houthi da ke samun goyon bayan Iran za ta fara aiki daga yau Asabar. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci dukkan ɓangarorin biyu da su tabbata an aiwatar da yarjejeniyar.
I commend the government of Yemen, the Saudi-led coalition.
Ya ce ina mai yaba wa gwamnatin Yemen da haɗakar sojin da Saudiya ke jagoranta da kuma 'yan Houthi dangane da amincewa da cimma yarjejeniyar watanni 2 ta tsagaita wuta, ciki kuwa har da a daina kai hare-hare kan iyakoki. Wakili na musamman a Majalisar Ɗinkin Duniya Hans Grundberg ya ce za a iya sabunta yarjejeniyar idan duka ɓangarorin suka amince da hakan. Yarjejeniyar za ta bayar da damar kai kayan agajin da ake matuƙar buƙata ga fararen hula. A jadawalin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da za a yi a Qatar, Senegal za ta kara da Holland a wasan farko na gasar a watan Nuwamba mai zuwa. A matsayinta na mai masaukin baƙi, Qatar ta tsinci kanta a cikin manyan ƙasashen da za su fafata a gasar, duk da cewa ita ce ƙasa ta biyu da ake gani su ne ƙanana a gasar. Za su kara da Ecuador a wasansu na farko. Mai riƙe da kofin Faransa za ta kara da Denmark a wasansu na farko.
Karɓar gasar da Qatar ta yi na tattare da zargin cin hanci da take haƙƙin bil'adama wajen gina wuraren da za a yi wasannin. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, sai kuma rahotannin da muke ɗauke da su kuma, kamar yadda watakil wasu suka ji a labaran duniya. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ta kasa shiga birnin Mariupol na Ukraine, wanda dakarun Rasha suka yi wa ƙawanya, amma kuma ta ce za ta sake gwada shiga a yau Asabar. Ƙungiyar ta ICRC ta aika da manyan motoci da yawa ɗauke da kayan agaji zuwa birnin, da zumar kai kayan da kuma kwashe farar hula waɗanda ke son ficewa daga birnin, amma shigarsu ta gagara. Wannan shine karo na biyu a jere da masu agajin ke ƙoƙarin shiga birnin wanda hare-haren Rasha ya daidaita, amma shigar ta gagara. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Ana ganin dai farar hula akalla 150,000 ne suke a birnin na Mariupol wanda sojojin Rasha suka yi wa ƙawanya ba tare da ruwa ko wutar lantarki ba. Ayarin ma'aikatan na ƙungiyar ta Red Cross na fatan shiga birnin a yau Asabar domin kai agaji ga waɗanda suka zaɓi su ci gaba da zama a birnin a wannan yanayi. Sannan kuma ma'aikatan agajin za su jagoranci kwambar waɗanda ke son ficewa daga birnin na Mariupol zuwa wani sashen ƙasar ta Ukraine. Sai dai abin da ake gani shine aikin agaji irin wannan na samun nasara ne kawai idan waɗanda ke faɗa da juna sun amince a shiga a taimaka. Yunkurin ƙungiyar ta Red Cross na farko na shiga birnin ya gagara ne saboda halin da ake ciki ba zai bar ta ba. Saboda haka ne ta rage aikin sai washe gari, wato a yau Asabar kenan. Gwamnan yankin da ya zargi Rasha da laifin hana bayar da damar kai agajin da fitar fararen hula daga birnin da ta kewaye. Wata jami'ar Red Cross, Alyona Siyanko, ta shaida wa BBC abin da ya sa aikin nasu ya gagara.
The stumbling block is just the lack of very precise and very concrete agreements and the
Ta ce, matsalar kawai ita ce rashin wata tartibiya kuma ingantacciyar yarjejeniya da kuma mutunta wannan yarjejeniya a dukkanin matakai. Dole ne a mutunta ta, su kuma shugabanni su sanarwa kowa, kowa ya sani. Wannan kuma ba zaɓi ba ne kawai, alhaki ne da ya rataya a wuyan ɓangarorin biyu da ke rikicin a ƙarƙashin dokokin jin ƙai na duniya.
On both sides of this conflict under the international humanitarian law.
Buƙatar agaji na magani da sauran kayayyaki na amfanin jama'a ta yi yawa sosai, kuma kusan babu wani gini a birnin da ya kasance hare-haren Rasha ba su lalata shi ba.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To, yau 1 ga watan Ramadan na shekarar 1443 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda da dama daga ƙasashen musulmi suka fara azumin na watan Ramadan. Azumin Ramadan dai na ɗaya daga cikin shika-shikan addinin musulunci guda biyar da aka wajabta. Ana dai azumin ne 29 ko 30. To, shin ko mecece ma'anar azumi? Tambayar kenan da Usman Minjibir ya yi wa Sheikh Jabir Mai Hula, malamin addinin musulunci a Najeriya.
Azumi shine kamewa daga cin abinci da sha abin sha da kuma jima'i daga fitowar alfijiri zuwa faduwar rana. Da sharaɗin wannan a yi shi ne da niyya. Yanzu da mutum ya kame bakin shi daga cin abinci da sha da jima'i, amma ba da niyyan azumi ba ne, kawai bai samu abinci ba, ba za a ce na azumi ba. Ana son ka yi niyyan na yi wannan ne domin Allah yana buƙatar in yi, don haka na yi. Don shi wa'innan abubuwan guda uku suna karya azumi inda dukkanin malamai.
Kenan ya Sheikh, kamar waɗannan ne kawai suke iya karyawa mai azumi azuminsa?
Duk abin da ba su ba, sai dai ka samu akan zance mafi inganci ko kuma akan zancen wasu malamai ko akan zancen wasu malamai da ba su da yawa ko masu yawa, yana karya azumi.
Misali, waɗanne abubuwa ne kuma ake son mai azumi ya rinƙa yi ko kuma haka ya nisance su?
Cikin abin da ake so mai azumi ya yawaita yi, don shi a zo cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai bar zancen ƙarya ba da aiki da zancen ƙarya da zage-zage, to Allah baya buƙatar ya kame daga abincin shi da abin shan shi. Ɗaya daga cikin hikimomin da yasa aka wajabta azumi shine domin a koya ma mutane, misali lokacin da zaka kame baki daga abincinka na halas, kai ka je kai aikin gwamnati aka baka albashi, kai ka je kai aikin kwadago, aikin wahala ka samu abinci, aka ce kada ka ci wannan abincin daga lokaci zuwa lokaci kaza. To wannan zai saka koyi darasi cewa kada ka je ka nemo haram. Bancin kamewa daga cin abinci da shan abin sha da jima'i, akwai wasu abubuwa da mai azumi ya kamata ya nisanta. Shine kamar duk wani abu da zai sa ya yi wasa da wa'innan abubuwan ko bai ci ba. Misali ruwa, bai kamata mai azumi ya yi wasa da ruwa a bakin shi ba, bai kamata mai azumi ya yi wasa da abinci ba. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadis Laqit bin Sabira, Annabi yake cewa wa balig fil istinshaqi illa an takuna sa'iman. Ka kai matuƙa ga shaƙa ruwa muddin ba azumi kake ba. Wato in kana azumi aka zo Zo alwala, kada ka shaƙa ruwa ya da ƙarfi, amma in ba azumi ke ba, to an ce ka shaƙa. Kaga haka nan wasa da matanka, tunda an ce jima'i yana kare azumi. So wani wasa da zai iya motsa maka shawa har ya kai kila a wuce wuri, to ya kamata duk a dakatar da shi. Akwai wasu abubuwa da yake abu masu kyau ne mai azumi ya yi su, misali karatun Qur'ani. Watan Ramadana wata ne na Qur'ani, cikin watan Ramadana aka saukar da Qur'ani. Don haka Annabi sassan yakan yawaita karatun Qur'ani ciki. Akwai tafsirai da malamai ke yi, ana kawo ma'anar wannan Qur'anin. Ya kamata a ce mutane sun saurara, wani baya samun sauraron tafsiri idan Ramadan ya wuce. Akwai sallan dare. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yayi tsayuwan Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai kwaɗayin lada, to Allah zai gafarta mai zunubai ne da suka gabata.
Yawa, ya Sheikh, kamar me ake nufi da tsayuwar dare ko kuma sallar dare haka, musamman a watan Ramadan?
Abin da ake ce matsayuwan dare a Ramadana shine Annabi ya ce man qama ma al-imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu laila. Duk wanda ya tsaya tare da liman har liman ya juya ya koma gida, wata har liman ya gama sallah, za a rubuta mai qiyamul laili. A nan wasu sukan bari sai saura shafa'i da wuturi su koma gida. Gara ka tsaya ka yi shafa'i da wuturi tare da liman. Dalili kuwa shine Annabi ya ce in ka tsaya tare da liman har ya gama, to za a rubuta ma qiyamul laili complete. Daga ƙarshen dare in ka tashi sai ka yi ambaton Allah, ka yi karatun Qur'ani, ka yi addu'a, ka yi istighfari, ka yi wasu abubuwa da ake buƙata ka yi.
To kamar ina batun muhimmancin taimakekeniya ga juna haka, musamman idan aka yi la'akari da yadda wannan azumi ya zo cikin wahalhalu na rayuwa?
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya buɗa ma mai azumi baki, to za a bashi irin ladan mai azumi. Gwamnatota a arewacin Najeriya sukan yi ƙoƙari, gwamnatocin jihohi suna yin iftar. Akwai masu kuɗi da suke yi, amma ana buƙatar ƙarin wasu masu kuɗi da masu hannu da shuni. Kada mu bari ya kasance abin da kawai za mu ribata a azumi shine yunwa da ƙishirwa.
Sheikh Jabir Mai Hula, malamin addinin Musulunci a Najeriya kenan. To a Najeriya, masu sayar da motoci da ke yankin Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, sun koka kan yadda hukumar kwastam ke yawan kai musu samame tana ƙwace musu motocin da suka kasa. Al'amarin da masu sayar da motocin suka ce ya gurgunta harkokin kasuwancin su tare da jefa su cikin mawuyacin hali. To sai da kuma hukumar ta kwastam ta ce tana bin wannan mataki ne da nufin zakulo masu shigo da motoci ta barauniyar hanya da masu kaucewa biyan kuɗaɗen fitan da suka kamata. Kamar yadda za ku ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yanzu haka dai masu sayar da motoci na yankin Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, sun auka cikin tsaka mai wuya sakamakon wani sabon samame da hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasar ta shiga kaiwa wuraren da suke sayar da motoci. A cewar Alhaji Muhammad Lawal Legas, ɗaya daga cikin 'yan kasuwan da abin yake ciwa tuwo a ƙwarya.
Sai su sa kwana 3, gobe su je wancan gidan mota, kwana 3, gobe su sa ta kwashe wa dukiyar mu da at least. Sai su sun duba, sai su ce wai an biya half payment.
Rabin kuɗi.
Rabin kuɗi. Agent zaka suke yin komai da komai, kuma mu yanzu ma mun daina zuwa Kwatano mu sayo mota.
Agent kamar yaya?
Ai custom suna da agent wanda suna tare da su kullum.
Masu karɓar kuɗin.
Masu karɓar kuɗin da su yi maka duty, su maka clear, su ma komai. To mu yanzu ma muna zuwa Lagos ne masu burcin mu.
Ba kwa zuwa Kwatano?
A Kwatano yanzu kuɗin ya canji, ya zama ₦1,000, sefa 1,000. Da haka muka daina zuwa Kwatano. So zai mu je Lagos mu sai kayan mu, muka sayo a hanya ma an dinga binka, a tare ka anan, a tare ka anan, da kyar zaka zo Abuja. Kuma in ka zo Abuja ka je sai kai wata 6 ma wata mota baka sayar ba, wata kai wata 7 baka sayar ba. Rana ɗaya duk lokacin da suka zagayo suka fito yawon su, yanzu su kwashi murcin mutane. A wannan wata sun ɗaya murcin mutane, gaskiya ba za mu yi lissafa ba.
To amma wani zai zargin kukan ratsa hanya ne wajen biyan kuɗaɗen da ya kamata a ce duk kun gama biya kafin ma ku kasa ku sayar da motocin.
A'a, wannan ƙa'idoji duk abin da kwasu suka shimfiɗa mu shi muke bi yanzu. Kai ko masu kaya masu mogalin masu an daina. To amma duk da haka in muka kawo su nan, bayan ka biya duty a Lagos kuma aka zo nan Abuja aka ɗauka ya ce half payment ka biya, sai ƙara biyan kuɗi. To ni ban mu sani ba ko wata doka ta tsara cewar lalle lalle in ka biya a Lagos kuma ka zo Abuja za a ɗauka kayanka ka ƙara biya duty. Kaga ka biya duty bi kenan. In mu dai yanzu haka muna cikin wani hali, dan muna da yara yanzu haka a ƙarƙashin mu. Wani gidan mota zaka samu yara 50, wani zaka samu 30, wani ma zaka samu 100 yara cikin gida. Wanda mun ɗeba saboda babu aikin yi. Muka ɗeba su yawan wanke mota, in mun sayar mu ba su abu da su ba, mu taimaki iyayensu. To yanzu ga nan wani mai mota biyar ya dawo mota ɗaya, wani ma an kai gaba ɗaya ba ma motar. Shi da muke malamin alfarma ga gwamnati a duba wannan al'amari.
Sai dai mukaddashin sufurtandan kwastam Abdullahi Maiwada na sashen hulɗa da jama'a na hukumar hana fasakori ta Najeriya ya ce dalilai biyu ne suka sa hukumar take kai irin wannan samame.
Na farko, idan motar nan an shigo da ita ta haramtacciyar hanya, bai kamata ta shigo ta duk hanyoyi ta ƙasa ba, dole sai ta hanyoyi na ruwa. Ko kuma an shigo da mota ta halattacciyar hanya, amma kuma ba a biya haraji yadda ya kamata a biya a gwamnati harajin ta ba. So wayannan dalilai biyu za su iya sakawa a ɗauko mota.
To amma su suna cewa suna shigo da motocinsu ta hanyoyin da doka ta tsara, kuma suna biyan dukkan haraje-harajen da suka kamata.
Ka zo kai bayani, ka nuna takardunka. Idan ka gamsar da hukumar kwastam cewa kuɗin da ka biya daidai ne, za a gani. Idan kuma ba daidai ba ne ba, za a yi ma abu a lissafe yake. Idan ka ƙara cutar gwamnati, still da kwai wata hanya da za a iya bi a ƙara tarewa, ya zamanto cewa ba a cuci gwamnati ba. Kuɗin da ya kamata ya je ma gwamnati ya je ma gwamnati. Abin da muke ƙoƙari mu gaya ma masu motocin nan shine su biya abin da ya kamata su biya ma gwamnati.
Yayin da hukumar kwastam ta Najeriya ke neman masu saro motoci suna sayarwa su riƙa.